Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, masoya Allah, masoya bayin Allah. A yau bidiyon namu za ku ga ya bambanta da sauran bidiyo, saboda wannan bidiyo ɗin bidiyo ne na abin al'ajabi wadda Kur'ani ya daɗe yana faɗa mana cewa yana nan. To, in ba dan lokaci irin na yanzu ba, na social media ɗin nan ba, da wasu ma daga ciki ba za su taɓa sanin cewa wannan abin yana faruwa ba, kuma wannan abin yana nan ba. Ko da yake dai Kur'ani ya faɗa mana, kuma mun yarda da maganar Alkur'ani da maganar bayin Allah. Amma wannan lokacin yana cewa mun gan shi zahiri. Wani bawan Allah ne cikin yawon da yake a duniya ya je bangon duniya. Na san ka taɓa ganin wannan bidiyo ɗin, baka san, baka yi tafakkuri cikinsa ba. To, ina son ka kalla wannan bidiyo ɗin har ƙarshe, sannan ka ga yadda Allah ya gina duniya, da bayin Allah suke zuwa wannan bangon duniya don ganin ƙwaƙwam. Ba zan manta ba, wani tarihi ya nuna cewa Annabi Suleiman ne, ya Annabi Suleiman ne. Wani bawan Allah ya zo wajensa ya gaishe shi, sai ga mala'ika Azra'ilu shi ma ya zo wajen Annabi Suleiman. To, mala'ika Azra'ilu zai je ɗaukan wannan ran bawan Allah ne, amma aka ce masa zai ɗauki ransa ne a bangon duniya. To, sai wannan bawan Allah ya zo wajen mala'ika Azra'ilu, Annabi Suleiman ya gaishe shi, sai mala'ika Azra'ilu ma ya zo wajen wannan bawan, ya zo wajen Annabi Suleiman ya gaishe shi kafin ya je ɗauki wannan ran bawan Allah ɗin. Kawai sai suka yi kwatsam a wajen, suka haɗu a wannan wajen, ga mala'ika Azra'ilu, ga wannan bawan Allah a dai a wajen Annabi Suleiman. Sai mala'ika Azra'ilu ya ce, "Wannan bawan Allah ne fa zan je ɗaukar ransa a bangon duniya, yau kuma gashi a nan a wajen Annabi Suleiman, ya za a yi kenan?" Sai dai ya gama gaisuwan shi da Annabi Suleiman, sai tafi bangon duniya ya ɗauki ran nasa. Sai suna gama gaisawa da wannan bawan Allah, sai Annabi Suleiman ya ce, ya tambaye da mala'ika Azra'ilu ya tafi ka, sai Annabi Suleiman ya tambaye shi, "Shin ka san wanda ya zo nan?" Sai ce, "A, ban san shi ba, ai kai ne da Allah suka san wannan bawan Allah." Ya ce, "To, ai wannan shine mala'ika Azra'ilu." Ya ce, "Ah, an mala'ika Azra'ilu, ai ya za a yi ina zuwa wajen ka, mala'ika Azra'ilu ya zo wajen ka? Ai ba zai yi ba, ya kamata a jefa ni can bangon duniya da na ci gaba da rayuwa na wannan wajen." To sai Annabi Sulaiman ya jefa shi bangon duniya. To sai ya je haɗu da kwasam, ya sake je haɗu da mala'ika Azra'ilu, sai a wajen aka ɗauki ransa. To ga bangon duniya kenan, muna jin bangon duniya, bangon duniya. To wannan shine bangon duniya. Wannan bawan Allah mun gode masa, muna haƙiƙanin godiya da wanda zuwa da ya yi bangon duniya ya kawo mana hotonsa. Ina son kai ma kalla, ka kalla, ka sharing wannan bidiyo ɗin, sannan jama'a su kalla su ga abin da wannan abin yake ciki. Sannan ka liking, ka subscribing don samun waɗannan bidiyoyi wanda zai ilmantar da mu, ya ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah, ya ƙara kusantar da mu zuwa manzon Allah, ya ƙara kusantar da mu zuwa bayin Allah. Kada ka manta ka subscribe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ai kallo lafiya.
Jama'a, yaron ku ne ɗan Dagos. Yau za mu hau bangon ƙarshen duniya a ƙasar China. Za mu hau bangon saboda bangon tsawo ne da shi, cikin wannan abin za mu shiga. Shi ne zai hau da mu ya kai mu can inda bangon yake na ƙarshen duniya. Wai menene a bayan bangon nan ne?
Thank you for the
Ko za mu iya ganin su Yajuju da Majuju?
You said something. Now.
I mean, Anthony's moving that one's not.
Dude, I'm videoing.
Jama'a, kalle mu dai yanzu a tsakiyar cikin tsaunuka muke, za mu tafi bangon duniya. Kalli waɗannan ƴan ƙananan motoci da a jikin kebul suke yanzu. Dan Allah dan Annabi, idan wannan abin ya tsinke, ai shikenan, babu ɗan Dagos, babu labarinsa. Yanzu da Allah ji da Allah.
Kentucky, West Virginia.
Yeah.
Very, very similar. Obviously, no Great Wall, but yeah, the mountains are very, very similar.
Jama'a, gashi nan mun kusa hawa sama, amma idan muka iso nan wajen sai mun ƙara takawa mun hau can sama kafin mu je inda bangon duniya yake. Ni abin da nake so shine so nake in leƙa in gani wai menene a ƙarshe ne.
Doctor, get ready.
Yes. Jama'a, gashi mun kusa zuwa, amma bangon, kun ga wancan dutsen da yake bayana? A can saman dutsen nan, a nan bangon yake. Wayo. Wayo. Ina tsakiyar duwatsu amma ina da reception. A tsakiyar duwatsu yanzu, kalli har da abin zuba shara. Wayo, na fara gajiya.
金山的那一块我都这样了。
Wato lallai wannan bangon ƙarshen duniya ne.
Tun ɗazu muke hawa, ji ba. Mutane. Tun ɗazu muke hawa, har yanzu ba zo ƙarshe ba, an fara gajiya. Ƙafafu sai ciwo suke. Jama'a, ga ɗan Dagus ya yi gumi gumu gumu, amma ga shi nan a bangon ƙarshen duniya. So muke mu leƙa mu gani wai menene a bayan wajen ne, menene a bayan ƙarshen duniyar nan. Yanzu jama'a, da Allah ku kalli ga abubuwan da suka kama sama wannan abin, ji su, kalle su daga nan kamar 'yan kudaje. Jama'a, a jikin bangon nan sai ku ta ganin wasu 'yan ramummuka a jikin bangon nan kamar wannan haka. Shi ne nace bari mu tambayi ɗan China wai wannan ramin na menene?
Hole.
Ah, this hole for what?
For water, for defend the animal.
Put hot water.
Put hot water and hot hole.
And enemy how?
你全都不懂，那你当时不问问老师啊？你不懂你就问老师啊，我可解答不了你了。你可
Wato jama'a, duk sanda aka ce bango sai mu ringa tunanin cewa kawai kamar bulo ake dora akan bulo ko laka ake dora akan laka. Amma shi wannan bango kun gani tafiya ake akan shi ma kawai saboda tsabar girman shi. Dole kuwa a kira shi bango mai tarihi a duniya. Me kake a nan wajen?
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.